La famille, kuna gani litir in mai guda a hannuna a kwanakin banan da kwana 3 manga abin da ake sa shi garin Agadas 120. Yau litir ya kama har shika 2 ana saida shi shika.
Lallai tabbas wannan abu ya zo da zuwa, inda yanzu muka ga mai ya haura yadda ake zato. Da ana sai da shi 150, amma yanzu gashi 500, wani waje ma gashi nan kamar yadda kuke gani ina nema ya kai 1000 yanzu. Lallai wannan abu ya kai matuƙa, inda muka ga Shafi'u ya fito yana yin maganganu, yana nuna rashin jin daɗinsa akan irin abubuwan da suke faruwa yanzu a Nijar ɗin. Duk da dai ba hakan ake so ba, kuma ba haka ya kamata ba. Mu dama ƙasashen Afirka, da zarar an ce an soma yin wani abu daga ƙetare, to mu za mu fara sa wa kanmu irin waɗannan bala'i-bala'i, musamman ma Najeriya da Nijar, inda abin bai fi shafar mu ba, amma mu kuɗin da aka ƙara ya ma ninka ya ninninka. To lallai wannan ƙalubale ne gare mu baƙaƙen mutane waɗanda ya kamata mu tsaya mu gyara da dai sauransu. To dai ya kamata a gyara irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a yanzu. Gwamnatoci su tsaya su dudduba a gyara, saboda wannan ba daidai ba ne irin waɗannan abubuwan da ake samu na ƙarin mai. Bacin ba mu abin ma ya fi shafa ba, amma mu muka fi ƙara kuɗin mai. Lallai a wannan yankin wasu ne suke yin kuɗi a lokaci ɗaya. Shi sa ka ga irin waɗannan irin abubuwan nan duk suna faruwa. To Allah ka cishe mu dai, Allah ka sa mu dace, Allah ka tsayar mana da wannan bala'i, Allah ka tsayar mana da wannan yaƙi da ake yi tsakanin wato Iran da Isra'ila da kuma Amerika. Allah ka tsayar mana da shi wannan farashin hauhawa abubuwa da suke yi. Allah ka sa su sauko. Saboda yawanci abu za ka gan shi in dai ya hau, to kafin ya sauka wallahi za a sha wahala. To dai Allah ya sa wannan dai farashin man ya sauko, ba wai ya tsaya a inda yake ba. Musamman.